Hira, amma a lokacin Allah bai aiko shi ba a shari'ance, an gane ai. To amma a wani addini Annabi ya bauta wa Allah? Wasu malaman suka ce eh, ai Jibril Allah ya aiko masa, ya shafi zuciyarsa, kawai Annabi sai ya fara tafakkuri a cikin Allah da halittar Allah. Aka ce a'a, Jibril ne ya shafi harshensa, ya ɗora maka kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah. Wasu malaman suka ce a'a, ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. Sai aka ce to me yasa ake haɗa Annabi Ibrahim da manzon Allah a wajen ibada? Aka ce dalili, Annabi Ibrahim ya tsinci kansa a daji, shi ma Annabi ya tsinci kansa a daji. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi wa duniya ruwan tufana, ta cika da ruwa kan dab, sama ta yi ɓarin ruwa kwana 40 ruwan sanyi, ƙasa kwana 40 ruwan zafi. Allah ya halakar da duniya. Annabi Nuhu ya ƙetare da mutum 80, aka ce da huɗu, aka ce da bakwai, aka ce da ɗaya, duk saɓanin ruwaya. Annabi Nuhu akwai ‘'ya'yansa guda uku, akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu. Annabi Nuhu ya ce kai Hamu kai nan ka kafa alƙarya, Yafisu kai nan, kai kuma Samu kai nan, ni zan zauna a nan a kafa sabuwar duniya. To shi Hamu sai ya fi wani ɗa ana ce mar Kaushu, shi kuma Kaushu ya haifi wani ɗa ana ce mar Kan'ana. Kan'ana shine wanda ya haifi wani ɗa ana ce mar Namaruzu. Namaruzu shine dalilin sa zuwa Annabi Ibrahim daji. Lokacin da mahaifiyar Namaruzu ta haife shi, yau ba sai ta ga ta haifi ɗa yana murguɗa baki, yana fari, yana ƙyafice, yana wani irin murguɗa. Ta ce a'a, kaga wani ɗa mai abin mamaki. Mijinta Kan'ana ya shigo, ta ce kaga na haifi wani ɗa. Yana karɓa ya ga yana fari, yana murguɗa, ya ce to inna hazal walad la shu'umi, wannan ɗan shu'umi ne. Abin da nake so da ke, ki tafi daji, ki je ki jefar da shi, wata dabba ta zo ta tsince shi ta yi awon gaba da shi, kada ya girma ya addabe ki, ya addabe ni, ya addabi al'umma. Wannan ta sa ta ɗauke shi ta tafi daji. Tana zuwa, tausayi na uwa, maimakon ta yadda shi, a'a, sai ta karyo ganyaye, sai ta shimfiɗa a ƙasa, ta ɗau ɗanta ta kwantar, ta ɗebo ganyaye ta rufe shi, ta dawo cikin gari Kan'ana. Tana zuwa kwana 7, mijinta ya ce ke, na san yanzu ɗan nan ko wata dabba ba ta gan shi ba, yanzu ya mutu, ya ruɓe, to kada ya je warinsa ya dinga shigowa cikin gari yana cutar da mutane. Ɗauki diga, je kiki tona ƙasa ki binne shi. Yau tana zuwa daji, tana yaya wannan ganye, sai ta ga ɗanta yana fari, yana murguɗa baki. Ta ce kai, ta ɗauko ɗa ta dare shi. Mijinta ya kalla Kan'ana ya ce ƙarya kike, ƙarƙashin dare kike bi ki je ki shayar da shi, ba ni shi. Kan'ana ya ɗauki Namaruzu ya tafi da shi ƙoramar Nilu. Yana zuwa ya riƙe ƙafarsa ta dama, ya wulwula, ya wulwula, ya jefa shi, ya yi ƙasa lim. Allah ya tara mala'iku a sama, ya ce kun ga ɗan nan so suke su kashe shi, ni kuma Allah na tsaro zan ba shi mulkin duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, sai ya mulke ta. Ke ƙoramar Nilu, fitar da shi bakin gaba. Wannan ƙorama ta yi tumbuɗinsa, ya fita bakin gaba. Watan Namratu damusa ta zo shan ruwa, kawai sai ta ga ɗa, maimakon ta loma ɗaya da shi ta sha ruwa ta koma ramin ta, a'a, Allah ya ce ke za ki shayar da shi. Ta ɗauke shi ta kai shi raminta, tana shayar da shi, tana shayar da shi. Sai ya zamana Namaruzu sai da ya kai kimanin shekara 12. Wani Bayahude mafarauci Tallas ya shigo cikin daji, sai ya ga ɗa a kan dutse shi kaɗai. Sai ya ce kai, me kake a daji kai kaɗai? Ya shiru. Wannan mafarauci yana zuwa yana taɓa jikinsa, sai ya ji shi digirgir. Ya ce a'a, yana jawo shi, ya je ya ƙarar damusa, yadda kar ya je kukan damusa. Sai ya ce to wannan ɗan duk yadda aka yi damusa ita ta shayar da shi. Ya dawo da shi cikin garin Kan'ana. Ilimi na Yahudawa aka koya mar magana da ɗabi'a ta ɗan adam. Yona Maruzu yana kai kimanin shekara 21 sai ya zama farkon ɗan daba, ɗan fashe a duniya. Kawai sai ya tare hanya mai kusurwa guda huɗu, gabas, yamma, kudu, arewa, ya tara yara a ƙarƙashinsa. Idan ka zo wucewa sai ya ƙwace dukiyarka, in ka iya kashe ka, ya ƙwace dukiyar, ya ja ka daji yar. Wannan abu sai ya addabi Kan'ana, garin Kan'ana. Sai aka zo aka sami Kan'ana mahaifinsa, aka ce kaga wannan ɗan ya addabi mutane, kamata ya ka haɗa rindina a je a yaƙe shi. Wannan ta sa ya haɗa rindina. Labari ya zo wajen Namaruzu, shi ma sai ya haɗa tawagarsa.
Aka zo aka yi mubaraza. Namaruzu bai san wannan mahaifinsa ne Kan'ana ba, Kan'ana bai san wannan mahaifinsa ɗansa ne Namaruzu ba. Aka zo aka gwabza yaƙi, sai Namaruzu ya yi nasara, ya kashe mahaifinsa, ya kama tawagarsa. Sai ya ce a ci garin Kan'ana da yaƙi. Aka ci garin Kan'ana. Sai ya ce a ci gari kaza da yaƙi, a ci gari kaza. A taƙaice dai, alƙawarin Allah, ya ci duniya da yaƙi, ya mulke ta. Bayan ya mulke ta, mulkinsa ya zauna. Ran nan Namaruzu da daddare yana bacci, kawai sai ya ji wata irin ƙara a sama. Yana ɗaga kansa ya ga maciji, yana fitowa waje ya ga duniya ta cika da ruwa kan ɗau. Wannan maciji kawai ya rarraba, sai ya faɗo ma, ya yi ƙara, ya farka. Sai ya gan shi a gangaren, sai ya tattaro masu fassara mafarki, ce, "Ku fassara mu." Sai wani ya ce, "Daɗin bacci ka je." Ce, "Ƙarya kake, maciji ya faɗin ka ce daɗin bacci?" Sai wani ya ce, "To ni ina ganin in dai mafarkinka ya zama gaskiya, wani annabi za a haifa, wannan annabin zai fito a cikin al'ummarka, mutanenka, zai ce shi annabi ne. In baka yarda da shi ba, halakarka da ta mutanenka tana hannunsa." Namaruzu ya ce, "To ba za a haife shi ba, a rufe min garin Kan'ana baki ɗaya." Aka rufe garin Kan'ana. Ya ce a tara mar mata masu ciki. Aka tara mata masu ciki, sai da aka tara 12,000. Namaruzu ya ce, "To na ba ku sati 2, kowace mace ta haihu. In ba ta haihu ba, ni zan haife mata." Suka ce, "A'a, ya mai mulki, ya yi ka haife mana ɗa lokacin haihuwa bai ba?" Ya ce, "To bara sati 2 ta." Shi kuma Allah cikin gwaninta sai ya tsaye da haihuwa. Sati 2 ba wacce ta haihu. Namaruzu ya ce, "Suna ina?" Aka fito da su, mata 12,000. "Buku haihu ba?" Suka ce, "Ba mu haihu ba." Ya ce, "To yanzu zan haife muku." Suka ce, "Ta yaya?" Namaruzu ya ce, "Ke zo." Tana zuwa gabansa ta tsaya. Namaruzu yana haka sai falla wata aska, yana dasawa a nan ƙirjinta, da ya ja ƙasar cibiyarta ɗau, ya tsaga cikin, sai ga ɗaya ya fito. Ɗan a nan Namaruzu ya yanka shi. Sai da ya yanka mata masu ciki 12,000. In ya ga ya mace ya ƙyale ta. Tai a taƙaice dai in tatse, Namaruzu ya gama yankawa, bai dace ba, ya ƙara mafarki na biyu. Sai aka ce, "To ya mai mulki, a cikin waziranka ɗaya zai haife shi." Akwai Taraha. Taraha shine mahaifin Annabi Ibrahim. Azara wan mahaifin Annabi Ibrahim. Nahuru shine kakan Annabi Ibrahim. Wannan da Taraha da Azara waziransa ne. Taraha a hannun dama, Azara a hannun hagu, Nahuru kuma dattijo ne, shi yake ba wa Namaruzu shawara. Wannan ta sa Namaruzu sai ya ce, "To kai din nasu ki matanku, nan za mu kwana da ku, mu yini da ku." To Allah cikin gwanintarsa, cikin Annabi Ibrahim ya shiga. Namaruzu ya ƙara mafarki na uku. Aka ce, "To wannan ɗan magana fa ta ƙare, da za a yi cikinsa, to yanzu an yi cikinsa." Ya ce, "To ƙarya kuke. Kai Taraha, koma wajen matanka, kai ma koma, amma zan bi ziyara gida-gida, zan je duk matar da na gani da ɗa ko ciki a wazirana, zan yanka ɗan, zan yanka matanku. Azara, gidanka za mu fara zuwa." Aka fito aka tafi gidan Azara. Ana zuwa gidan Azara, Tara ya ce, "Ya mai mulki, zan je gida in dawo." Namaruzu ya ce, "Ba inda za ka, kafa ta kafarka." Ita kuma Liyusa ita ce za ta haifi Annabi Ibrahim. A lokacin tana naƙuda, abin da ke cikinta za ta haihu. A'a, ana tawowa gidan Taraha, ai Liyusa ta ci au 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 ƙarar dawakai, ta ɗaga kanta ta saman katanga. Katangunsu ba irin namu bane ba, gajeru ne. Tana leƙa ta ga Taraha mijinta da wan mijinta da sarki da tawaga. Ta ce, "Kai, bala'i da musifa, yo naƙuda ba sai ta ɗauke ba." A'a, ta'azar Namaruzu yana zuwa dab da gidan ya ce, "Kai, tawaga ta rabu gida biyu, rabi su shiga ta gaban gidan, ni zan shigo ta bayan gida." Ai Liyusa ta tsaga gonin katanga za ta fita. Tana fita sai ga Namaruzu, "Ke, zo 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 zo." Tana zuwa ta tsaya gabansa, sai tsumma take. Ya ce, "Ke matar wace ce?" Ta ce, "Ni matar Taraha ce." "Kin haihu?" Ta ce, "Ya mai mulki, in na haihu ai kayan ka duk waɗanda suka haihu." Ya ce, "Ban yarda da ke ba, zo nan." Tana zuwa gabansa, sai ya ɗauki hannunsa wannan, sai ya ɗora a nan ƙirjin Liyusa, saman cikinta, yana haka zai shafa. Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim ya dawo da shi kwiɓinta na dama. Yana shafa sai ya ji cikinta ya ɗan kafe, ya rakaɓe.
Yo, Annabi Ibrahim yana nan kwiɓinta, yayin da Muruzi yana kai hannunsa ya taɓa jikin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ce, "Hasbi Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya isar min." Wannan kalma sai ta fito ta bakin Liyusa. Namaruzu ya ce, "Ke, ya na ji kina faɗar wata kalma da zan yaƙe ta?" Ta ce, "Ba ni bace ba." Ya toshe bakin. Wannan kalma ta fito ta ƙofar hanci, ya toshe, ta fito ta ƙofar. Sai ce, "Kai tare hazu, kaga kana barin matarka da yunwa, sannan tana da wani aljani riƙaƙƙe, kai ma ta ɗoro baka san da shi ba, ita ma bata san da shi ba. Ba aljani bane ba, wuqayatullah, tsarin Allah ne. Ita ba yunwa take ji ba, dan ma haihuwa za ta yi." Namaruzu ya ce, "Kai, ku zo mu tafi." Ana tafiya, Liyusa ta yi wa Anna tara ishara, yana zuwa ta ce, "To kaga haihuwa zan, dan naƙuda nake yanzu yanzu, maza ka haɗa mun doki in tafi da mashka wajen ‘'yar uwata, in je in haihu a can." Ta hau doki ta tafi a guje a guje, ga firgici, ga razani, ga haihuwa za ta yi. Tana zuwa, tana shiga, ta ce, "Ya ‘'yar uwata, na zo na haihu a nan." Sai ga mai shela, "Ya ku matan Damashka, in ji sarki Namaruzu ya ce, wacce ta haihu ta kawo ɗanta, wacce bata kawo ba, inda aka same ta nan za a yanka ta da ɗan." Ta ce, "Na baro bala'i, na shigo musifa." A'a, ta ce, "Ke, ba ku da daji a nan ne?" Ta ce, "Akwai." "Ina ne?" Ta ce, "Dajin Birazatin. Ki maza maza, akwai duwatsu, ki shiga." Tana tafiya ta ga wani Bayaude, "Dalla, ina ne Birazatin?" Ya ce, "Waɗannan duwatsun nan ne Birazatin." Ai Liyusa tana shiga wannan kogon sai ta gan shi da faɗi. Tana yunƙuri naƙuda ta zo mata, sai ta haifi Annabi Ibrahim. Tana haihuwarsa ta gan shi kyakkyawan ɗa da riga ta sufi a jikinsa. Tana sai ta ga ‘'yan yatsu guda biyu waɗannan manya a bakinsa. Tana zaro ɗaya sai ta ga ruwa, ta zaro ɗaya sai ta ga nono. Shi Annabi Ibrahim a jikinsa Allah ya fitar da abincinsa da abin shansa, bai taɓa shan nonon mahaifiyarsa ba Annabi Ibrahim. A'a, Liyusa ta ɗauke shi, ta sumbace shi, sai ta kwantar da shi, ta ɗebo ganyaye ta lulluɓe shi. Tana fita ta rufe bakin kogon da yayaye, ta dawo wajen ‘'yan uwarta, "Na yi mai kika haifa?" Ta ce, "Ɗa namiji." Ta ce, "Gaskiya ne, amma ki riƙen sirri." Ta ce, "Na riƙe." Liyusa ta dawo gida Kan'ana, ta samu mahaifin mijinta, "Na yau me kika haifa?" "Na haifi ɗa kyakkyawa mai kaza kaza, mai siffa kaza, kai ɗan nan kyakkyawa ne. Tara ka riƙe min sirri." Ya ce, "Na riƙe miki sirri." Kai in datse a taƙaice, Annabi Ibrahim, Liyusa ta je ta dawo, ta je ta dawo, sai da ta samu shekara 1. Tana kai shekara 1, Annabi Ibrahim ya kai ɗan kimanin shekara 12. Duk wata ɗaya yana samun girma da hankali da ilimi da wayo na ɗan shekara 1. Yana kai wata 12 ya zama da kimanin shekararsa 12. Ai Liyusa ran nan ta zo wajensa, tana buɗe kogo sai ta gan shi a zaune. Tana shiga ta shafa kansa, shi ma ya shafa kanta. Bata ce ba ƙala ba, bai ce bata ƙala ba. Tana fita Liyusa ai sai ta manta, maimakon ta rufe kogo ƙa'ida yadda take, hankalinta sai gaba, ta fita ta tafi. Annabi Ibrahim sai ya ji iska ta shigo cikin kogon, ta kaɗa ta kaɗa, sai iska ta taɓa jikinsa, tun da yake bai taɓa fitowa daga kogon ba. A'a, Annabi Ibrahim kawai sai biyo bayan Liyusa. Tana tafiya, Annabi Ibrahim sai ya fito, ya kalli sararin duniya, ya ga yadda duniya take. Annabi Ibrahim kawai sai Allah ya jefe shi da bacci daidai yamma, bai farka ba sai wajen ƙarfe 9 na dare. Annabi Ibrahim yana farkawa ya ga tauraro ya watso mara haske. Allah a Alƙur'ani ya bamu labari. Annabi Ibrahim ya ce, "Qala haza rabbi," wancan shi ne ubangiji na. Haka Allah ya bamu labari a cikin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim sai Allah ya ƙara jifansa da bacci. Bai farka ba sai misalin ƙarfe 12 na dare. Aka ce 3 na dare, wata ya watso wa Annabi Ibrahim haske. Annabi Ibrahim ce, "Kai, wannan ya fi na farkon girma, ya fi na farkon haske, wannan ma ai shine ubangijin." Annabi Ibrahim Allah ya ƙara jifansa da bacci sai ƙarfe 9 na rana Annabi Ibrahim ya farka. Ya ga rana ta watso mar haske da zafinta, ya ce, "Kai, wannan tafi na farkon girma da haske, wannan shine ubangijin gaba ɗaya." Annabi Ibrahim yana kallon ta tana tafiya war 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 war, sai da ta faɗi ya ce, "Kai, wannan duk tarkace ne, bai kamata a riƙe su abin bauta ba."
Ai Annabi Ibrahim sai ya jefar da goshinsa a ƙasa da tafukansa da gwiwansa, ya ce kowane ne ya ƙago samman nan bata faɗo ba, bata rikito ba, bai sa matokare ya tokare ta ba, ya shimfiɗa ƙasar nan ba ta tangal-tangal, kowaye na sallama mar kaina. Shi yasa ake ce masa hanifi, wanda ya kauce ga barin duk wata shirka. Allah ce Jibrilu, Annabi Ibrahim ya yi tauhidi, ka je ka kai mar annabta.